Rabuwa ce sanadi. Babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓangaren su Sumi kuwa, Ruma ta gama masters nata. Yanzu su Zubi ke fama, ita da Ruby suna level 4, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Sam Ruby yanzu bata maida hankali kan karatunta, kullum carry over take ɗauka. Zubi kuwa soyayyar Fawwaz ke nuƙurƙusarta, domin har yanzu suna tare sun kasa rabuwa da juna, kullum cikin damuwa. So kenan. Al'amarin Sumi kuwa yanzu soyayya suke zubawa son ransu ita da Nazi ɗinta. Sadi kuwa duk saurayin da ya zo gunta to sai ta kore shi, musamman idan ba shi da naira. Ƙarfe 11 na dare, gidan tsit, kowa na bacci. Hansai ta miƙe tana ihu jin ana taɓa ta. Jin ƙaran Hansai ya sa aka fita a guje. Nan ta kunna fitila daga ta ga Karime da Kande na sharara bacci. Iya kam sai munshari take yi. A saɓule ta koma bacci tana kuma yin addu'a. Tunda ta tashi daga bacci ta rasa sukuni, bata gaya wa kowa ba, tayi shiru da bakinta. Suna zaune ita da Kande suna hira. Lokacin gidan tsit, kowa ya tafi harkar gabansa. Tace, "Ni kam Kande, jiya kin ji motsin shigowa?" Kande tace, "A'a, kin san ni nauyin bacci ne da ni." Kin san me? Wallahi jiya a tsorace na kwana, domin an shigo ɗakin mu na ji ana ta taɓa ni. Baccin da ban ba kenan, amma na rasa gano abun. Karima ta ƙaraso ta zauna. Kande tace, "Wai kin ji jiya an buɗe ɗakin mu?" Karima tace, "Wallahi na ji. Likimau na yi, ai jikina na rawa." Dariya suka saka. Karima tace, "Ni fa ina ganin Ojukwu ne ya shigo, kin san yana son ki." Da sauri Hansai ta ɗago. "To me zai kai shi har lokacin, bayan kin san ba a gidan yake kwana ba?" Kande tace, "Ni ma na yarda shi ne, sai dai yau mu sa ido mu gani." Karima tace, "Haka za a yi kuwa." Kuka sosai Zubi ke yi tana roƙon Mama da ta saka baki kan maganar ta da Fawwaz, amma ta ɗago. Mama ta ɗago kai tace, "To ni mai zan ce ne? Kin san fa ya ce baya son yaron nan. Gaba suke yi da ubansa." Zubi tace, "Mama, wai wace irin rashin jituwa ce?" Mama tace, "Kin san tun kuna ƙanana, kin san dai Daddy ya daɗe yana siyasa. To lokacin da ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, to shi ma baban Fawwaz ya tsaya. Shi daddynki a jam'iyyar PRP, shi kuma baban Fawwaz yana a jam'iyyar KMK. To a lokacin daddynku ya fi magoya baya da yawa. To lokacin da aka yi primary election, a zahiri daddynku ya fi samun ƙuri'a. Sai aka yi maguɗi wajen tantancewa aka ba wa daddyn Fawwaz. To tun daga lokacin suke 'yar tsama. To kun ji, don haka ki cire komai a ranki, na gaya miki." Kuka ta sa, "Mama, don Allah ki mai magana ko za a dace." Mama ita kanta a ranta tana so a yi maganar, amma yau za ta gwada ta gani. Gidan su Fawwaz, yana zaune a falon babansa Honorable Mukhtar da maminsa a gefe, sai ɗan gyara hula yake. Momi ta ce, "Fawwaz, kaga kai ne babba, ya kamata kai aure." Honorable ya yi dariya. "Kana da matar ne?" Ya sosa ƙeya. "Eh, sunanta Zubaida, suna Maitama." "Ok, waye daddynta?" Ya ce, "Alhaji Tanko Minista." Da sauri ya ɗago kai. "Kaga, ka rasa da wa za ka haɗa ni suruki sai Wada da yake gaba da ni? Kar ka ma soma, domin ban son harka da shi. Ba party ɗinmu ɗaya da shi ba." Ƙirjinsa ya ba da dam. Ya ce, "A yi haƙuri." Nan ya tashi ya fita, yana mai jin ɗaci a cikin ransa. Bunkure, Mangalu. Gwamma ce ke ta kururuwa. Duk ƙauyen an fito an tsaya gefe, ga Mudi ƙafa a karye, duk jikinsa yanka. Kuka take kurmawa. "Wayyo Mudi, wallahi maƙauta ne na sani, shi yasa aka yi maka haka."
Jummai haƙuri take bata, tace ki min shiru, kece dama kika yi ƙulli, ban yafe ba. Malam da kansa ke sunkuye yace ki min shiru, duk halin da ya shiga ke kika jawa ɗanki da kanki. Kin ɗauka zaman da suke a Lagos ɗin na daɗi ne ko? To wallahi ba hannuna a ciki, duk bala'in da ya janyo kece. Don haka ku kuka sani, domin na sha ganin aiken kuɗinsa ana kawo miki. Abinda zan yi kawai na kai shi asibiti. Kuka ta saka. Malam dama na san baka son mu da 'ya'yan Jummai ko waccan 'yar tsuntuwar, da tuni ka miƙe, to wallahi ba zan yarda ba. Shi kan Mudi in banda nishi ba abinda yake yi. Da ƙarfi ta ce Mudi kayi magana, wai me ya faru ne? Kai ne aka yi ma haka? Wayyo ni Gwamma. Da sauri ta shige ɗaki. Ganin Dije a ciki yasa ta ce tai mata wanke-wanke. Ta ce ni fa inna na gaji. Au ba zaki ba? Ta ce wallahi ba zan ba. Ɗan Jummai da ke zaune ɗan shekara 4 ya ce kawo na yi miki. Gwamma tsawa ta daka mai, kai yi min shiru, ɗan magulmaciya kawai. Jummai da ta ji haushi ta ce a to, da an yi wa yarinya tarbiyya mai kyau ai da ta yi. Ta shige ɗakinta. Daidai lokacin malam ya shigo da mai taxi aka ɗauki Mudi ranga-ranga. Gwamma sai kuka take tana yarfa zani. Bayan su malam ta bi. Bayan su malam ta bi. Ban son ki bi ni balle ki mana hauka. Komawa ta yi ta shige ɗaki. Jummai kuwa sai jimami take, sai zagaye take tana jiran ta ji yanda abin ya faru. Abuja, ƙarfe 9 na dare. Mama ce zaune tana gaban Dadi yana kwasar rina. Ya ɗago, na san da magana a bakinki. Ta ce sosai kuwa Dadi. A gaskiya ya kamata a ce an kau da Ruma Sa'u. Kai har ma Zubi da Ruby. Saboda kaga fa har Ruma ta gama masters. Ya ɗago, to wa ke zuwa gunta? Mama cike da takaici. Ai yanzu ba wanda ke zuwa gunta. Domin duk samarin da ta yi da wasu ma sun yi aure har da 'ya'yansu. Alhaji, bayan kai ke koransu, ban manta ba akwai wanda har marinsa ka yi kan ba shi saboda ba shi da kuɗi. Ya nace yana zuwa gun Ruma. Lokacin tana shekara 18 ta yi farin jini, amma yanzu ɗif kake ji ba mai zuwa, dan dai mai haƙuri ce, amma tana so wallahi. Yanzu ba mai zuwa gunta. Ta share hawaye. Dadi ya ce na ji, ni na kore su, amma yanzu zan samo mata miji wanda na ga ya dace, kuma dama irinsu nake so ba talakawa ba. Ta ce sai kuma Zubi. Alhaji yarinyar nan ka ƙyale ta da yaron can, tana son sa. Hannu ya ɗaga mata, kar ki fara, ban son zancen so. So nake ta samu wani, amma banda ɗan Honorable Mukhtar. Ita Ruby yaron ban yarda da ingancin kuɗin ubansa ba. Mai ya ci me ya bata? Mama ta ce to Allah dai ya kyauta. Ta tashi jiki a sanyaye tana ta tafi. Tana so ta yi biki ita ma bata taɓa yi ba. Duk 'ya'yan ƙannenta wasu an musu aure, kuma duk ba su kai nata 'ya'yan shekaru ba. Ita kam ba ruwanta da sai masu azababben kuɗi, dan ma Umma ta ƙi bata haɗin kai ne ta kula, ita ma mai idon cin naira ce. Tsaki ta yi, dan kana da kuɗi dole sai 'ya'yanka sun auri finka a kuɗi? Ni na rasa irin wannan abu. Sai maganar zuci take har ta koma side ɗinta. Ɗakin su Hansai, ƙarfe 10:30 na dare. Yau Hansai da suka Rime ba su yi bacci ba, sun kunna fitila sai raba ido suke. Iya ta tashi daga katifarta ta ce ku yaran nan ki kashen fitila, kun san bana iya bacci da fitila. Cike da tsoro suka kashe ganin 10:30 ta yi. Can wajen 11 daidai duk su Hansai an lula duniyar bacci. Nan suka ji ana lalubar su. Kande ta juya alamar gyara kwanciya saboda nauyin baccinta. Hansai kuwa jin an taɓa ta, ta tashi ta saka ƙara, nan duk su Karime ma suka miƙe. Yau ba su ji fitar ba. Sai kuka Iya ta tashi.
Kai, meye haka? Nan suka ƙanƙame juna. Tashi ta yi ta kunna fitila. Duk sanyin fankar da ke kaɗawa sai gumi suke. Ta ce, meye ne? Hansai ta ce, wallahi kullum sai mun ji ana lalubar mu a jikinmu. Yau ma mun ji. Iya ta ce, to ko dai mutanen ɓoye ne. Nan ta zauna, ku yi haƙuri, da kun ji motsi ku hau cewa innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce, to iya. Karima ta ce, kuma fa mun rufe ƙofar. Iya ta ce, duk al'amarin aljanu ne. Tsuru suka kuma yi. Hansai na kamo addu'a suka kwanta. Misalin ƙarfe 10 na safe motar Hajiya babar Alhaji ta kunno kai a harabar gidan. Mai gadi ya buɗe, direba ya faka ya buɗe wa Hajiya ta fito. Muktar ne ya fara ganin ta, da yake yau weekend suna gida. Ya rungume ta yana oyoyo grandmother. Ta ce, ja'irin yaro. Ni cika ni. Maƙalƙale ta yi suka shiga falon su Sadi. Suka yi ta murnar ganin ta. Akwatinta direba ya shigo mata da shi. Ta zauna sai hira suke dukansu. Sai gaida ita suke yi. Ta kalli Ruma. Oh Ruma Sa'u, har yanzu ba za ki yi aure ba? To wallahi wata ɗaya zan a gidan nan. Dole a san abin yi. Sun san halinta da faɗa, nan aka kai ta ɗakin da ta saba sauka. Wajen ƙarfe 12 Dadi ya shigo cike da jin daɗi. Hajiya ta fara mai faɗin barin yara ba aure. Ya ce, ai Hajiya ba su kawo wanda suke so ba da wanda suka dace da su ba. Ta ce, kai rufan baki, idan aka biya ta taka ba za su yi ba. Don haka ni na san abin da zan yi. Yau wannan Hajiya kamar ƙarfe 8 na dare Dadi ya kira Ruma. Ga Mama da Hajiya a gefe ya ce, wato dama akwai wanda zai fara zuwa gunki, Alhaji Musa. Hajiya ta ce, ko kai fa? Mama kam sunkuyar da kai ta yi. Dama ta san ƙarshen zancen a haɗa ta da aboki. Nan ya sallame su. Ruma kam ba yabo ba fallasa, don tana da haƙuri ga biyayya. Hajiya ta ce, to Ruby da Zubi fa? Alhaji ya sunkuyar da kai. Hajiya, ba su ƙarasa makarantar ba, sai sun yi masters. Taɓa baki ta yi. Ka ɗau al'adar Bature ka ɗora wa kanka. Yara na suna ƙara girma, da ka ga Ruby ka san aure take so. Allah ya kyauta. Ya ce, Hajiya ki yi haƙuri. Ta miƙe ta fita. Bayan kwana 2, ƙarfe 10 na dare, Hansai sun gama shirin kwanciya, don kwana biyun nan sun saki jiki ba a taɓa su ba. Duk sun hangame baki sai sharar bacci suke yi. Hansai ta ji an rungume ta. Nan ta fasa ihu. Da sauri su Kande suka miƙe su ma suna ihun. Iya ta miƙe ta kunna fitilar. Dafa ƙirji suka yi don ganin wadda ke tsugunne. Ihun su Kariman ne ya taso. 'Yan gidan har Hajiya suka yo fat ɗin nasu. Suka tarar sun yi cirko-cirko. Ga Hansai tana ta kuka. Umma ta ce, me ya faru? Ke kuma Ruby, me kike a ɗakin nan? Sunkuyar da kai ta yi. Iya da ke tafa hannu ta ce, abu dama ba a fuska yake ba. Hajiya ta ce, kai ku yi baya ni. Nan Hansai ta ƙaraso. Tun lokacin da ake lalubar su har yau. Salati Hajiya ta yi. Abinda nake gudu kenan. Umma da ta fara hawaye. Ruby, ɗabi'ar da kika koya kenan kuma? Duka ta kai mata. Zubi ta ce, ki yi haƙuri. Kuka Ruby ke yi. Anti ta ja hannun Hansai ta ce su je side ɗinta. Hajiya kuwa in banda faɗa ba abin da take. Gidan kamar rana. Umma kuwa kuka take yi a ɗaki tunda ta koma. Mama kuwa dama bacci take. Ruma ta ce, haba Ruby, ban taɓa sanin kina aikata haka ba. Da hankalinki? Haramun. Zubi ta ce, haba Ruby, me yasa haka? Sumi da Sadi dama ba su tashi ba. Ruma ta ce, yanzu don Allah, ɗabi'ar da wasu matan ke fama da ita har ta zo inda muke. Ruby da ke ta kuka, ba halina ba ne ba wallahi. Kubura ce sila. Kun san ni Allah ya sa ni a jerin masu son aure. To ina wahala. Gashi Dadi ya ce wanda na kawo bai masa ba.
Ni kam ina azabtuwa. Ranan nan a school muna hira da Kubura, ta ga idona yayi ja, sai nake tambayar ta, "Dan Allah Kubura, idan kina jin wani irin feeling, ya kike yi?" Sai Kubura ta yi dariya ta ce, "Ke ya kike?" Na ce mata, "Ya kuwa zan yi? Haƙuri zan yi." Sai ta ce, "Ni kam ina da hanya." To masu sauraro, bari mu.